Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka, Hausa Studio. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu ka kare mu daga aikata irin wannan mummunan al'amari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama 'yan magana sun ce barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Wannan shine faifan bidiyon da aka samu Fatima 'yar gidan jarumi Ali Nuhu ta yi. Mai sauraro, kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. A yau ne aka samu fitar wani faifan bidiyo na 'yar gidan fitaccen jarumin nan, ko kuma mu ce mahaifi na mutanen masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da Ali Nuhu, wato Fatima Ali Nuhu. Wanda ake zargi wannan faifan bidiyo ɗaya daga cikin samarinta na makaranta shine ya ɗauke ta a wannan bidiyo bata sani ba. Lallai tabbas mun yi baƙin cikin ganin wannan faifan bidiyo, domin kuwa bai kamata a ce yarinya ƙarama kamar wannan an fara yaɗa faifan tsiraicinta a kafafen sada zumunta ba. Wannan aboki nata ya saki wannan faifan bidiyo na wannan yarinya Fatima Ali Nuhu ne a shafinsa na sada zumunta, wato na Twitter. Sai dai ya saki faifan bidiyon bai sa shi a cikin account ɗinsa da yake amfani da shi ba, balle a yi bincike a gano wane tsageren yaro ne ya aikata wannan mummunan al'amari. Ya ƙirƙiri wani account ne wanda ya maida account ɗin gaba ɗayansa privacy, sannan ya yi tagging ɗin wasu manya-manyan groups, ko kuma mu ce fejika da na yaɗa labarai da muke amfani da su a nan arewacin Najeriya, sannan ya buɗe wani account sabo, permanent private account, ya sa wannan faifan bidiyo ya yi tagging ɗin wannan manya-manyan jaridun labaran. Wannan faifan bidiyo na wannan yarinya 'yar gidan jarumi Ali Nuhu ya ɗauke ta ne yayin da take yin wanka. Da yanda aka yi wannan faifan bidiyo da muka gani, tana wani ɗaki ne a cikin hotel aka yi mata wannan ɗan ƙaramin faifan bidiyo. Duka-duka bidiyon bai wuce sakan 30 ko kuma mu ce sakan 40 ba. Amma tabbas abin ya yi muni, domin kuwa ta fito mun ga fuskar ta, balle mu ce ba ita bace ba ko sharri aka yi mata. Bayan ya sa wannan faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, wato na Twitter, ya yi tagging ɗin wannan manya-manyan jaridu da muke amfani da su a arewa. Duka-duka bidiyon bai wuce awa ɗaya da wani abu ba, ya ji tsoro ina ga, ko kuma abokansa ne suka razana, sai ya goge shi. Sai dai alhamdulillahi mun samu nasarar samun wannan ɗan ƙaramin faifan bidiyo na wannan yarinya, wato Fatima Ali Nuhu. Mai sauraro, dukkanin mai buƙatar ganin wannan abu da wannan yarinya fitsararriya ta aikata ya yi ƙoƙari ya mana comment da nambar wayarsa domin mu sa su a cikin WhatsApp group ɗinmu ko kuma Telegram idan yana yi, domin ya gane wa idonsa. Wannan dai faifan bidiyo ya sake shi ne bayan da yarinyar ta gama karatunta, har aka yi graduation, aka yi party, aka yi komai, sannan ya sake shi yau yau ɗin nan a shafukan sada zumunta. Allah ka tsare mu ka kare mu. Dama da yawa mutane sun ce barewa fa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka tsare mu ka kare mu ka shirya dukkanin al'ummar musulmi. Mun gode da ziyartar Hausa Studio. Kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye.